Matar da ba ta bin dokanka, ba dukanta ake ko a kore ta ba, wa'azi zaka zan mata. Kuma ana wa'azin bil hikima ne fa. Bari in gaya maka, su mata shaidanu ne wasu. Za ka iya zuwa mace tana cikin fushi ma, ka ɗauko ayan ƙur'ani kana karanta mata, sai ku ƙarasa tare. Ke ki sani fa Allah ya ce ar-rijalu, sai ya ce maka qawwamuna 'alan nisa. Ba shikenan ba? In ka ɗauko wani rijali alaihin da ta ce maka daraja. Mace ana mata wa'azi ne lokacin da ka saya mata tsire tana ci tare da Five Alive. Wallahi tafi ɗauka. Allah har kuka za ta yawa ko ka ba da kyautan kuɗi. Amma na farko ka gasa ta da yunwa tun da safe, bata ƙoshi ba. An gane ko? Ka shigo ka hauta da balbali, san kuma ka fara jawa, eh, za ka mata wa'azi. In kai wasa ma kana gama ta ce maka sannu Sheikh Mahmud Gumi, ko ba ga wani, ko sannu Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, ko Sheikh Abdullah Gadon Kaya, suna suka fi wa'azin mata ko? Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ai sun saita mata da yawa kuma a Najeriya. To don haka mata ba a lokacin ake musu wa'azi ba, ina gaya muku gaskiya Allah. Muna ganewa? Ku duba manzon Allah da Nana Aisha. Idan abu ya da Nana Aisha da manzon Allah, a ranar ya ce na rantse da annabin da Allah Annabi Ibrahim kenan, banda Annabi Muhammadu. A lokacin Annabi baya magana. An gane ko? Ya san ta hau, ya san ta me? Ta hau. Sai ya bari hankalinta ya kwanta. An gane? Yawwa, sai ya kawo mata bayani ya ce kaza kaza kaza. Manzon Allah fa da na Aisha mala, ina gani ina ga kai, tsakani da Allah. Matan nan fa lallaba su ake a hankali, a lallaba juna, ka lallabe ta, ta lallabe ka, ka giya mata magana mai daɗi, ta giya maka magana mai daɗi. Duk namijin da ya saba giya matarsa bakar magana, to za ta koya. Haka ne? Haka ne. To ka zo ka ajiye ta, fa'izuhunna, ka mata wa'azi, ka mata wa'azi. Kuma ba fa in kai wa'azin yau shikenan kai shiru ba, a'a. Bari in gaya muku wani abu. Wata rana Nana Aisha ta ce wa manzon Allah sallallahu da ya tashi mata wa'azi wata kunna, karka manta, yana taya bunna na Khadija, ya yabe ta har annabi fa har rago yana iya yankawa ya ɗauki naman ya raba wa ƙawayen na Khadija. Wata rana na Aisha ta kalli annabi ta ce masa, dan Allah, ni ba Allah ya canja maka na Khadija da ni ba ne, ni budurwa ita bazawara? Abun sai ya taba annabi. An gane? Annabi sai bai mata magana ba a lokacin. Sai ya fara ɗaukan mataki a lokacin da wa'azin zai yi amfani. Washe gari ba a ɗakin na Aisha ke bai zai buga mata, ya buga mata, ta fito. Ya ce fito, ta fito, ta tsaya. Ya ce mata, Nana Aisha ita ce ta taimake ni lokacin da kowa ya guje ni a duniya, dukiyarta ya amfana na Khadija, ya amfane ni kaza, ya amfane ni kaza. Kin ji? Ta ce eh. Ce koma. Ta koma. Azhar tana iya zo ya ƙara buga mata, fito. Sanda ya kwana 30 yana Nana Aisha haka. Kaga wa'azi kenan. Za ta ƙara? Za ta ƙara magana na Khadija? Ba za ta ƙara ba. Kwana 30 yayi yana mata sau uku, three times a day, yana giya mata muhimmancin Nana Khadija. Ba magana ta yi ba. Yanzu wani ya yi sabuwar amarya, daga ya zo ya zanna a cikin kwana 7 ɗin nan, sai ga a kwana 7 ɗin taɗin uwar gidan kaɗai suke yi. Ka zama wawa, ka rusa gidanka. Duk matan da za ka kawo, ka fara giya mata muhimmancin uwar gidanka. Ko tana da aibi, kar ka yadda ka faɗi aibin. In ka faɗa kanka zai dawo, wallahi kanka zai dawo. Daga za ta a ke dakata, wannan uwar gidan fa, sai ka faɗi alkhairanta a jere, sai ta maka postar, sai to kar ki ƙara. An gane ko? Yawwa, wallahi gobe ba za ta yi ba. To amma muke ba da kofan komi da kanmu gaskiya. To fa'iduhunna, a mata wa'azi, kuma wa'azin da laluma ake, kamar da na gaya muku, Allah da gaske ne, inda za ka mace wa'azi ko karka mata wa'azi tana cikin bacin rai ko ka kuntata mata. A sai ana raha, wataƙila ana ɗan kallo, kun kunna wani fim kuna kallo, ko ka je ka sayo muku wani juice ko wani fruit ana ɗan ci, an gane ko? Kana ɗan sa mata a baki, tana ɗan sa maka a baki, an gane da wannan soyayyan ko? Sai ka ce sai ka ɗan tsaya ma. Wato wa'azin ma sai an koya muku yadda ake yi. Ka ɗan ɗauko apple ka gutsura, sai ka haka can, sai za ka san dai za a tambaye ka ko haka ne ko haka? Saboda lokacin attention ɗinta gaba ɗaya zai dawo kanka. Ga can wata kaza ma fa ba a buɗe ta ba tukunna. Eh, ga wani tsire nan.
Ga wani balangu duk ba a buɗe ba. Can sai ka ce, wallahi akwai wani abun da kika yi, amma dai ban ji daɗinsa ba, amma dai na yafe miki, amma bari in baki labari. Sai ka ce ka yafe, ka faɗi labari. Abadanin dan Allah ka ya guri, sai ga an fashe da kukan ƙarya. Za a gyara, wallahi za a gyara. To wa'azin da laluma ake yin shi, bil hikima. Idan bata ɗauka ba, dala manzon Allah kwana nawa yana Nana Aisha wa'azi akan Nana Khadija? Kwana 30 malam, kuma sau uku, da safe in yazo ba muhimmancin Nana Khadija kaɗai yake gaya mata fa, ba fa wai ayoyi yake ja mata ko hadisi ba, wa'azi ne. Tun a ranar Nana Aisha bata ƙara magana Nana Khadija ba. Amma kai yanzu ɗakin ka turakanka wajen gulman matanka ne, wanda kake ɗakin ta za a buɗe tashan sauran a yi ta gulmansu. Wallahi ka kashe gidanka da kanka ne, wallahi ka kashe gidanka da kanka. To kai wa'azin can can ka ƙara, an gane ko? Kuma mata su ana haɗa musu wa'azi da ka'ida ne in kana so su gyara, ka gane ko? Ok, to shikenan. Wataƙila ta matsa maka kana tana son zuwa wani anguwa ko wani anko ko wani zani da ta gani tana so, tana so, sai ka ce mata, to zan saya miki, amma gaskiya sai kin bar kaza, ki min alkawari kin daina, wallahi zan saya miki. Mace ko wallahi za ta daina, ba aya ba hadisi, za ta daina, har ranta za ta daina. Su haka suke, ai mata ba irin mu ba ne mu maza ba, sai da ka san aljanu aljanu haka suke, amma fa aljanu na alkhairi. An gane ko? To gaskiya wa'azi da hikima ake.